Masarautarmu babban masarauta ce da ta bunƙasa da ilimi da arziki. Babbar daula ce da al'umma suke alfahari da ita. Burin duk wani ɗan sarki ya ga ya zama sarki ko ya rayu a cikin gidan sarauta. Allah ya taimaki sarki. Ina so zan ga mahaifiyata.
Ba za ka ganta ba, tashi ka koma.
Karni na 20, lokacin mulkin Turawan mallaka a ƙasar Jadarwa. Babban tashin hankali a wancan lokaci shine biyan jangali da haraji. Falar Ɗorayi ke gabatar da
Asirin ya gama tonuwa. Shawara ɗaya zan baka, ka yi ƙoƙari ka bar garin nan. Bayan kwana 2 idan ƙura ta lafa, zan aiko ma iyalanka.
A ganan nan kenan.
Bari gari ya waye.
Juyin sarauta.
Yawwa, kun gan shi can.
Abu ne da na daɗe ina tsara shi. Sarauta sai ka yi ta. Tun kana jaririnka nake share maka hanya don ka zama sarki. Babu wanda ya isa ya tsayar min da kai.
Juyin sarauta.
Lafiya ɗan turan giwa.
Mallakar kamfanin Ahmad Productions tare da Dogarai Quarters Women Films Limited. Juyin sarauta.
Saka kayan sarauta ba yana nufin mutum ya zama shi ma mai sarauta ba. Ya kamata ku zaunar da shi, ku ringa koya masa yadda ake gaida sarakai.
Ai wannan asirin yana da wuyar karyewa, saboda da baƙin aljani aka yi.
Idan ta yi daga-daga na ƙurya kasha-kashi, neman sarauta ya tada zaune tsaye, gidan sarauta ya shiga cikin duhu. An bi malamai, an bi malumi, an bi matsafa, an bi matsafa, an bi 'yan bori, an bi 'yan bori, an bi dare, an dare, munafukai da magulmatan bayi.